Mairo littafi na biyu. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alinsa sabansa da ma da suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Mairo littafi na biyu. Yayin da littafi na ɗaya muka dakata daidai inda bata bar gurin ba sai da ta lissafa masa mutum takwas ya bata, sannan ta tashi ta ɗaura ture. Tana dariya ta yi masa godiya tare da sallama ta nufi hanyar fita gurin, tana waigensa tana ɗago masa hannu, shi dai kallo kawai ya bi ta da shi da murmushi har ta fice a wannan harabar. A littafin da gabata masu saurare idan ba mu manta ba dukan ma'auren muka dakata, to yanzu sai mu ce kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Sunan labarin Mairo wanda ya samu rubutu da Khadija Candy, wanda ni S namiji wannan nake karanto muku shi. Tana tafi saman hanya tana cin apple ɗin tana dariya, ko da ta iso gida ta ci kusan guda huɗu, ɗayan ma da gyaɗa ta haɗa shi tana ci. A ƙofar gida ta tsaya ta ƙarasa na biyar ɗin, sannan ta shiga tana watsar haƙora. Goggo na zaune ƙarƙashin iccen durumi ta ba carbi Mairo. Tana jan carbi Mairo ta shigo. Puwan, gafaran ku dai masu gida, gafaran ku dai masu gida. Murmushi goggo ta yi jin yau abin da Mairo ta shigo da shi saɓanin sallama da ta saba. Kusa da ita Mairo ta zauna ta ajiye mata turen gyaɗar, ta zuba mata ido. Goggo sai ta kai ƙarshen carbin da take ja sannan ta kalli Mairo da fuskar damuwa ta ce, yanzu Mairo tun fitar da kika yi gyaɗa ɗaya kika sayar? Dariya ta yi ta ɗauki apple ta kai bakinta ta ce, ɗayar ma cin ta nai ba sayarwa ba. Kai goggo ta girgiza, ya yi miki kyau, yanzu ai sai ki ce na baki naira na sawa asusu ko? To na babu wani abun da zan baki da na sa asusu da na sayan wani abu ni kan. Fashewa ta yi da dariya har da buga kafa ta ɗauki apple ɗaya ta miƙa goggo. Goggo, karɓi ki ci gori babban ni. Banza goggo ta yi mata ta ƙara haɗe fuska. Nan Mairo ta ciro kuɗin da ke laƙame a ƙugunta ta ajiye wa goggo. Ni dai ga kuɗin ki nan har ma sun ninninka na gyaɗar. Buɗe baki goggo ta yi ta yo waje da ido. Mairo, ina kika samu wannan kuɗin mai yawa haka? Wani ɗan binni ne ya bani har da wannan goribar shine ya bani, kuma ma fa kuɗin da yawa ya ce in ɗibi kaɗan. Kallon tsoro goggo ta yi mata, ina kika haɗu da shi Mairo? Kwanta yi ta yi saman kafaɗunta, ta soma ba ta labari tun farkon fitarta. Mairo na kaiwa ƙarshe goggo ta ɗora hannu bisa kai tana salati, hasbunallahu wa ni'mal wakilu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mairo, me ya kai ki? Me yasa baki san ciwon kanki ba? Mairo, mun shiga uku da wannan, mun shiga uku da wannan ya. Me ya kai ki shiga can dan Allah? Tashi Mairo ta yi zaune tana kallon goggo, gabanta ya soma faɗuwa ta tsorata. Menene hala goggo? Mairo kin yi gamo, me ya kai ki? La haula wala quwwata. Mairo, baki Mairo ta saki, gamon me goggo? Kamin goggon ta yi magana suka ji sallamar Halilu. Da sauri Mairo ta shigo cikin jikin goggo tana faɗin, goggo kar ki faɗa masa dan Allah. Ko da ya ƙaraso Mairo yake kallo, ganin yadda ta haiye ta shiga jikin goggo ya sa ya san cewa ruwa baya tsami banza. Gashi kuma goggo tana kuka. Lafiya goggo, me ya faru kike kuka? Ai da sauri Mairo ta ce ba ta da lafiya ne shine take kuka. Risinawa yana faɗin, subhanallah, me yake damun ki? Mairo ta ce ciwon kai ne da ciki yake damunta. Ko goggo? Kai goggo ta girgiza alamar a'a. Nan cikin Mairo ya ɗuri ruwa, hannu ta sa ta toshe bakin goggo tana faɗin, dan Allah goggo kar ki faɗa masa dan Allah. Tsawa Halilu ya masa, ke jaye hannunki ko na miki duka yanzu shegiya. Ai da sauri ta janya hannuwa da idonta cike da hawaye. Hannu goggo ya riko yana faɗin, dan Allah goggo ki faɗa min abin da ya faru. Cikin kuka ta soma faɗa masa abin da ya faru. Rakuɓewa Mairo ta yi gefe tana hawaye. Halilu ya juyo yana hararar ta ce, ashe haukarki Mairo har ta kai ki wannan kasadar? Goggo ta ce ni tsoro ma nake ji in ma ba su shiga mata jiki ba. Halilu ya ce wani irin shiga mata goggo? Ai ni ba ta ko aljanu nake ba. Ya mutanen nan yan mutanen nan masu yankan kai ko yan iska, tunda zamani yanzu ya canza, babu babba babu yaro. In ma aljanu ne ai da sauƙi. Sai a lokacin wannan tunanin ya zo wa goggo, kallon Halilu ta yi ta ce, kana da gaskiya Halilu, tunda kaga har da goribar bunni fa ya bata, wataƙila ma akwai abu a ciki. Kallon apple ɗin da ke saman tire Halilu yayi ya rankwace ta. Eh, ita ce guda shida. Ta ce wai menene ai ta cinye shi kenan. Ai da kuka ta ƙarasa magana. Ayatul Kursi Halilu ya karanta sannan ya ɗauki sauran guda biyun ɗin da suka rage ya jefar bayan gida, ya dawo ya juyo gurin iccen durumi ya kalla ya hau Mairo da duka. Kawai dukan da yake da ya karyo itacen.
Ihu take ta ko ina ana janta, babu wanda take kira sai Goggo, tana faɗin kashe ta zai yi. Wannan karon kan Goggo ba ta yi yunƙurin hana shi ba, don ita ma ta tsorata da lamarin Mairo, amma ban da rashin tsoro irin na yara, ya za a yi ki je ki karɓo wani abu? Makota ne suka shigo suka cece ta, ko shi da ƙyar da roƙo suka hana Halilu ya mata, sai da bulala ta kwanta mata sosai a jiki dukan da ya mata kamo a cece ta. Kowa tambayar yake dalilin dukan da aka yi mata, Halilu dai bai ce musu komai ba, ya fice. Goggo ce take cewa kuɗin talla ta zubar kuma an sa ta aiki ta ƙi yi. Wasu dai ba su yadda ba don sun san yadda Goggo take son Mairo, duk abin da zai sa a yi mata wannan dukan to ta ƙyale ba ta yi magana ba, ba ƙarami ba ne. Haka suka fice kowa da abin da yake faɗa a cikin ransa. Kuka kan Mairo ta sha shi har ta gaji, tun tana iya ɗaga murya har ta koma kiran baba. Tausayinta ne ya kama Goggo, tana cikin ɗaki ta fito ta nufi ta zauna. Ta zaune tana ta kaɗe mata jiki. Don Allah Mairo ki riƙa jin magana kin ji, ki kyara halinki, ki daina wannan halin kin ji. Kai Mairo ta ɗaga mata tana shekar kuka kamar zuciyarta za ta fito, idonta sun yi mugun ja. Hannunta Goggo ta riƙa suka shiga ban ɗaki, sannan ta yi mata sannu sannu suka fito. Mairo na shiga ɗaki ko kaya bata sa ba ta faɗa saman gado ta soma wahalallen bacci. Karfe 8:15 PM Goggo ta tashi ta ci abinci. Da ciwon kai ta tashi saboda kukan da ta sha, gashi kuma ta yi bacci, hannun Goggo ta riko suka fito. Sai da ta wanke mata ido sannan ta nufo tabarma. Halilu dai kallon su kawai yake yana mamaki irin son da Goggon take yi wa Mairo. Sai da ta zauna sannan ta zaunar da ita saman cinanuwanta, wato cinyoyi. Ta shiga bata abinci da hannunta kamar wata jaririya. Kai Halilu! Halilu kawai ya kalle ta girgiza kai ya ce, Goggo, kin ga irin wannan sangar ta da kike yi, kina nuna mata shi yasa take ƙara lalacewa tana rashin jin maganar nan. Tsaki Goggo ta ja ta watsa masa rara, sai yanzu take jin haushin dukan ma da ya Mairo. Bai sake ce mata komai ba. Har ta ƙare bata abinci ta bata ruwa kamar wata jaririya, ta zaunar da ita saman tabarma tana ƙoƙarin tashi. Mairo ta riƙo hannunta ta ce, Goggo, kin daina sona ko? Dawowa ta yi ta zauna ta shafa fuskarta ta ce, ina son ki Mairo, in ban so ki ba wa zan so, halinki ne bana so, ko shi kuma na rashin jin nan da kike yi ne, ina son ki Mairo sosai. Sai da ta kalli Halilu da ke kallon ta sannan ta sake kallon Goggo. Ta ce, to me yasa kika bari Halilu ya dake ni ɗazun? Saboda abun da kika yi baki kyauta ba, kuma ina son ya zamo miki dalilin da zai sa ba za ki sake irin wannan abun ba ko makamancin shi, kin ji? Jikinta ta shiga nunawa Goggo da ko ina akwai kwanciyar bulala fa, amma Goggo ai kware ya dake ni, dubi fa jikina kuma ina ta kiranki ki cece ni kika ƙyale ni fa. Na daina Mairo, daga yau babu wanda zai sake dukan ki, ba zan bare ki ba, ki haƙuri kin ji ko, ba zan ƙara bari a buge ki ba. Kai ta ɗaga mata tana hawaye alamar ta ji maganan goggon nata. Goggo ta ce, amma fa ki riƙa jin magana kin ji, ban banta wannan ba. Na daina daga yau ba zan sake ba Goggo har ma na mutu. Tashi Halilu ya nufi ƙofa yana faɗin, in dai duka ne to yanzu kika fara shan shi har sai ranar da kika yi hankali. Kukan shagoba ta shiga yi, Goggo ce ta ce, ƙyale shi, ba na so. Kai ka ƙyale ni fa, ka ƙyale yarinyar nan ba na so fa. A'a, ki daina cewa ba kya son sa, amma dai dukan nan ba zan bari ya sake miki shi ba ko? Kai Mairo ta ɗaga mata tana share hawaye domin tana kuka ne, ta ce ita ba ta son Halilu kuma ba za ta taɓa son shi ba, shine ta mata faɗa. Tun daga lokacin Goggo bata sake bari Mairo ta fita ba, tallar da take ɗora mata ma bata sake ba, kullum tana gida ko fita za ta yi sai dai tare da Goggo. Tun abun baya damun Mairo har ya fara damunta, tunani take ko ta saci hanya ta fita, in kuma ta tuna da dukan da Halilu ya mata sai ta tsorata, duk da yake ta san Goggo ta ce mata ba za ta sake bari ya dake ta ba. Tana zaune ta rafka uban tagumi tana tunanin ƙaryar da za ta yi wa Goggo da za ta saka ta ta ƙyale ta tafiyar ta fita. Can wata dabara ta zo mata, tashi ta yi ta koma ƙofar ɗakin Goggo ta fasa kuka tana murguɗe murguɗen ciki. Ai da sauri Goggo ta fito tana tambayar ta, lafiya Mairo, menene, me ya faru? Ni gidan su Jummala nake son zuwa, ba ta da lafiya. Shiru Goggo ta tana kallon ta don ta san rigimar ce kawai ta tashi. Ni dai babu ruwana, kin san Halilu, in yanzu ya zo bai ganki ba faɗa zai yi. To ai ba daɗewa zan yi ba, kuma ai ba za ki faɗa masa ba. Goggo bata sake cewa komai ba, ta nufi tabarma ta zauna. Mairo na ganin hakan ta ƙara ɗaga murya tana ihu cikin faɗa. Goggo ta ce, tashi ki je, kuma duk kika daɗe babu ruwana daga can, kuma kar ki biyo ko ina. Tashi tai tana dariya, da dama kukan kawai take na ba hawaye, kawai dai ta riƙe cikin ne tana ta mummurɗura.
Amma dai zan biya gidan tsoho ko tunda kusa ne. Ni dai ba ruwa na ke da Halilu. Eh, na yadda. Da gudu ta fita gidan. Bata tsaya ko ina ba sai gidan su Jummala. Wuni suka yi suna shiriri ta taso. Ba su can ba su nan, sai da bayan magariba sannan kowanne sai nufi gida. Da fargaba ta shiga gida tana leƙe-leƙe bakin ƙofar ɗakin Goggo. Ta hango Halilu zaune da farin farin wata na haska shi. Faɗuwa gabanta yayi, ta ɗan ta san ita yake jira. Zagi ta shiga zabga masa cikin ranta. Hege mai ƙaton kai mai kama da zabarma, ni dai wallahi ka takura min, Allah ka sa ma ya mutu, mai dogon wuya kawai, mai kan bera. Maganganu da ta rinka nanatawa ita kaɗai. Ta daɗe gurin tsaye tana kallon sa wai ko zai tashi, amma sai ƙara gyara zama yake. Kamar ta fasa kuka ta shiga kwalawa Goggo kira. "Goggo, Goggo, na dawo." Dagowa Halilu yana kallon ƙofa ya ce, "To shigo mana, aiki ake jira." Kin shigowa ta ci gaba da kwala Goggo kira. "Goggo, ki taho mana gani." Ta daɗe tana kiranta sannan ta fito sanye da hijab, da alama ma sallah ta ƙare. Har ƙofar gida ta zo ta kama hannunta suka shigo. Tashi Halilu yana ƙoƙarin riƙo ta, Goggo ta tare. "Ƙyale ta Halilu, ni na aike ta." "Goggo, ki daina goya mata baya, tana ƙara lalacewa." "To me ne da zaka ce na goya mata baya? Ba na son raini fa Halilu. Wani irin aike ne zaki mata tun da maraice sai dare za ta dawo?" Mure ta turo baki tana watsa masa harara. "Ai ba da maraice ba ne, da rana ne." Buge mata baki Goggo tai. "Ke yi wa mutane shiru, da ke ake ne?" Kai Halilu ya girgiza ya ce, "Ka ya yi miki kyau, ai zan kama ki sai kin faɗi wadda ya aike ki." Kuka mai ta sa, "Goggo, kin ji ko duka na zai, wallahi ba zai bar ni ba." "Ba zai dake ki ba, ba ni na aike ki ba." Goggo, ina miki tsoron wata rana fa ki daina goya mu Mairo baya fa, bai kamata ba fa. "Wai me yasa ka raina ni ne Halilu? Ƙarya zan maka kenan? Na faɗa maka aikinta ne." Taɓe baki ya girgiza kai ya fice. Ƙofa ta da ta ga ya fice. "Kai mugu baƙin azzalumi, to zaka dake ni ɗin." Sakin hannunta Goggo ta shiga mata masifa. "Ban raba ki da rashin kunya ba, kuma kin san dai sai da muka yi da ke ba za ki daɗe ba, kika je kika zauna har dare ko?" Turo baki tai. "To ba shine daren yayi saurin zuwa ba, kuma kin san fa na daɗe fa ban fita ba kuma." Ai bata ƙarasa maganar ba Goggo ta katsa mata tsawa. Ke dan Allah rufa mutane baki, 'yan rashin ji, kuma ki wuce ki je ki sallah ki ci abinci. Da ture ture ta nufi ɗaki tana ƙunƙuni. Washe gari ranar tun safe Mairo ta sa Goggo gaba tana roƙonta ta yi mata gidan sayarwa. Sai famar rantsuwa take mata wai ba za ta sake yin abin da ta yi ba. Sam Goggo kin yadda ta yi duk da magiyar da ta yi mata. Mairo na ganin hakan ta sa wa Goggo kuka ba ƙaƙƙauta, har da su sakewa shaƙewa tana murje murje cikin ƙasa, duk ta ɓata kayan jikinta. Banza Goggo ta yi da ita duk da ba ta ma son kukan nata, amma ta daure. Haka ta wuni tana kuka, ta kuma yi sa'a Halilu bai dawo gidan ba tun fitar da ya yi da safe. Sai da ta gaji dan kanta ta tashi ta dawo kusa da Goggo da ke tuƙin tuwo, ta zauna tana ajiyar numfashi. Goggo sai da ta kama kwashe-kwashen tuwo ta gama kwashewa tukun ta kai ɗaki, sannan ta riƙo hannunta suka shigo ban ɗaki ta yi mata wanka. Har suka fito bata daina ajiyar zuciya ba, idanuwanta duk sun kumbura sun yi ja alamar kukan da ta sha. Saman gado Goggo ta zaunar da ita, ta ɗauko doguwar rigar atamfa ta sa mata, ta kwantar da ita saman jikinta tana shafa bayanta. Lafewa Mairo ta yi, in banda ajiyar zuciya babu abin da take saukewa. Sun daɗe a haka Goggo sai buga mata baya take tana son ta yi bacci, ita kuma ta ƙi ta yi baccin, sai faman sauke wahalallen numfashi take. Kai Goggo ta girgiza ta ce, "Ni kan Mairo kina bani mamaki, a ce ba da aiki sai kuka, sai jan magana, sai masifa, haka kawai ki hallara wa kanki, dubi dubi fa yadda kika wuni fa kina kuka." Nan sabon kukan ya zo mata. To ba ke bace kika kiyar daki min gyaɗa, kuma na faɗa miki ba zan sake laifin da ne ba. Dan ina ni tana kuka tana magana tana numfashi da ƙarfi ƙarfi kamar ranta zai fita. Bubbuga bayan ta Gogo ta shiga tana faɗin, "Halinki nake tsoro Mairo, kar ki je ki sake yin wani abun, kuma kina ganin yadda Halilu ya sa miki ido, jira kawai yake ki wani abun, ba ma Halilu kaɗai ba har da makota, jira ya kawai suke Mairo, ke kuma ga ki ba jin magana kullum, kuma su burin su a buge ki." Dagowa ta yi idan ta cike da hawaye ta ce, "Wallahi Goggo na daina, na faɗa miki ba zan sake ba, in kuma na sake Allah ya sa na mutu." Rufe mata baki Goggo ta yi, "Subhanallah Mairo, me ya kawo haka? Kar ki sake faɗan irin wannan maganar, kin ji?" Kai ta ɗaga mata, "Na daina Goggo, zaki ɗora min ko gobe zaki min gyaɗar ko?"
Shiru Goggo ta tana tunani don ta san halin Mairo, in kuma bata ɗora mata ba wata sabuwar masifa ce. Kallonta ta ce, kin mu alkawari ba za ki sake ba, ba za ki sake abun da zai sa da keki ba? Da sauri ta ce, eh na yi, shikenan zan ɗora miki. Gobe ko Goggo? Eh, Allah ya kai mu. Amin. Rungume ta tai, na gode Goggo, Allah ya miki albarka. Amin Goggo. Za ki saya min hanjin ligidi? Eh. Shi kike so? Eh. To bari na baki a sayo miki. Kwantar da ita Goggo ta yi ta nufi kafit wardrobe irin na da wanda ake yayi. Ta buɗe fanteka wato kwalla, ta ɗauko kuɗi ta sa hijab ɗinta ta fice. Washe gari tun da asuba Mairo ta tashi tana yin sallah, ta shiga karatun gajerun surori da ta iya, inda ta ƙara ta dinga maimaita har rana ta fito. Karfe 8:14 Goggo na motsa kunu wato koko. Halilu ya shiga gaishe ta, har a lokacin Mairo karatu take. Mamaki yayi sosai bayan sun gaisa da Goggo ya ce, yau irki abun ƙwarai take yi? Murmushi Goggo ta yi. Ai dama tana abun ƙwarai in dai karatu ne, ai ka san Mairo ba baya ba. A makaranta ma ko a gida ko a yaushe rabon da ta yi irin wannan karatun ai an daɗe, tun da asuba ba nake jin ɗakin tana ta karatu. To ai dama Mairo abun da take ai ƙuruciya ce, da ta girma dainawa za ta yi. Ai da girman ta Goggo yanzu in ta ƙara kaɗan aurar da ita za a yi. Kuka Mairo ta fara wadda ba hawaye ta daina karatun. Wallahi Goggo ba na son aure, ba zan yi ba. Wallahi ni kan ba zan yi ba. Dariya Halilu yayi, au dama ba karatun kike ba, kunnen ki na kan mu. Ai dama na san karatun munafurci ne. Kamar ta fasa kuka ta kalli Goggo, ki ce ya ƙyale ni ya tashi ya bar miki ɗakin ki. Kofi Goggo ta janyo ta zuba wa Halilu ta miƙa masa, karɓi ga kununka, ko sai na can gindin murhu a kwano ka ɗiba. Dariya yayi bayan ya karɓa ya ce, dan ta ce ki kore ni shine zaki kore ni Goggo? To na ga fita, na ga fitina. Fitina kake so ko jamin, kana son ka jamin fitina ko? To muna cikin zaman lafiya ka zo zaka tayar da hankali. Ai ni gaskiya ce na faɗa, kuma Mairo da kike gani aure ne kawai zai mata hankali ta daina abubuwan nan da take. Haɗa shi da Allah Goggo ta shiga ya ganin Mairo na son yin kuka da gaske, da ƙyar ta samu ya fita. Juyewa Mairo ta yi za ta ci gaba da karatu, Goggo ta shafa bayanta. Ta so haka ‘yar Goggo ki karya. Ai kin yi karatun da yawa ko? Murmushi ta yi, ta Goggo al zaki min gyaɗar ko? Sosai ma, ai dole ne miki. Ba na miki alƙawari an jima kaɗan zan yi miki ba. Daɗi ne ya lallumo Mairo da sauri ta ɗauko kayan karatunta ta aje gefe ta kwanto jikin Goggo ta soma bata kunun tana sha cike da jin daɗi tamkar jaririya da mahaifinta. Mairo ta fito tallar gyaɗa ƙarfe 2 daidai. Tana bin hanyar da ta bi ranar duk da zuciyarta na raya mata ta ɗan leƙa ta ga ko yana nan. Gashi har kanshi goribar birnin da take ji har ƙanshinsa tana ji, tana tuna yadda take cinta lokacin da take bin hanya. Haka dai ta daure tana ta nufi bakin kasuwa gurin da ta saba zama tana sayar da gyaɗa. Wata yarinya na zaune a gurinta tana ganin Mairo ta tashi da sauri ta koma gefe don ta san halin Mairo. In dai masifa ce sai dai a bar mata, balle yau da fuskarta take a haɗe kamar an yi mata mutuwa. Ko da la'asar ta yau Mairo ta sayar da baƙi. Ta tsayar da baƙin rai. Ta nufo gida tana ture-turen baki kamar ta fasa kuka, sai wata tafiya take kaɗan-kaɗan. Haka ta ido gida ko sallama babu, tun a bakin ƙofa ta yo jifa da tiren. Ta ƙaraso idonta cike da ƙwalla ta zauna kusa da Goggo da ke sallah. Tana sallamewa ta kalle ta. Lafiya Mairo, ya ta bakin? Soshe soshe ta shiga yi tana tunano ƙaryar da za ta yi. Ni ɗan malele zan siya. Shafa kanta Goggo ta tana murmushi. Haba Mairo, sai ka ce wani abu har da su ƙwalla. Ɗauki kuɗi ki je ki so, ki haɗa da kifi yadda za ki ji daɗin cinsa. Kai ta ɗago, to amma sai in zan je makaranta. To in kin huta ki watsa ruwa sannan ki je makarantar, kin ji? Kai ta ɗaga mata ta miƙa mata kuɗin gyaɗar. Iye Mairo, yau duka aka sayar? Gaske na ji kin jefar da ture tun ƙofa. Murmushi Mairo ta yi, yau nawa zaki ban? Yau nawa zaki ban? 50 zan baki, 20 ki sa asusu, 30 ki siya ɗan malele. Ta ƙarasa magana tare da miƙa mata ₦50 ɗin. Ai da zumuɗi ta karɓa ta tashi ta nufi ɗaki da gudu-gudu, yau an samu abin da za a sa asusu mai tsoka. Tun daga lokacin kullum sai Goggo ta yi wa Mairo gyaɗa. Ita kuma ba ta fashin zuwa gurin sayarwa. So ɗaya ta je gurin da aka bata goribar birni.
Ko da ta je bata tarar da kowa ba, tsoro ta ji sosai, babu abun da take rayawa a ranta sai aljani. Kai, aljani ne wannan mutumin da gaskiyar goggo, tun da gashi ban sake ganin shi ba, kuma duk goribar ƙarfi ne da ita, amma tashi taushi ne da ita, kuma na riga da na ci. A fili take wannan magana, can ta tsaya tana tunani, inda ba aljani bane ai ba zai zo cikin dajin nan ba har ma ya zauna kuma fa. Bata ƙarasa maganar ba ta watsa da gudu saboda motsin da ta ji cikin itacen da ke gurin, tana faɗin, "Kar ki biyo ni, na daina, ba zan sake zuwa ba, wayyo gogo." Ihu take da kuka tana gudu gudu, rabin gyaɗar tata na zubewa, har ta bar gurin bata daina kuka ba, dan gani take kamar sun biyo ta. Sai da ta isa bakin kasuwa sannan ta ɗan natsu ta soma numfasawa daidai daidai. Tun daga lokacin bata ƙara tunanin zuwa gurin ba, duk da ta ɗauko tallar gyaɗar tata, sai dai ta nufi bakin kasuwa inda ta siyar, in ta sayar ta yi shiriri tanta ita da abokananta, wato abokanan tallanta, ko in ta dawo ta biya gidan su Jummala su yi gantali da suka saba, dama haka take so. Fagen neman magana da masifa babu babba ba yaro, kowa ta raina, musamman ma in ta ga ta girme ka ko kana tsoronta. Goggo in banda goya mata baya babu abin da take a garin. Halilu ya faɗa mata, ya yi faɗa har ya gaji, amma a banza, kamar ma ba tura ta yake ba, kamar tura ta yake yi, don goggo ba ta jin maganan da za a gaya mata akan yarinyar. Gashi goggo ta hana yi da keta, sai in ya faki idanta ne ko ya haɗu da ita a can waje, to za ta fici ubanta. Har ya saba in ta gan shi sai ta canza hanya, haka suka riƙa wasan ɓoya ita da shi. Matuƙar dai ta gane cewar a gida ba zai iya dukanta ba yanzu, to sai ta yi dabaran da za ta yi, ba za ta bari ma ya cifo ta a waje ba. A haka har watanni 3 suka gabata. Yau da wuri Mairo ta sayar da gyaɗarta, kuma yau ba ta jin wasa saboda dukan da Halilu ya mata jiya, dan yanzu har bakin kasuwa yake zuwa da ya tarar tana wasa da ya fatattake ta da duka har gida. Duk yadda abokanan shashancinta suka so ta tsaya, kiyawa ta yi, don ta san sai ya zo gurin, kuma goggo ta ce mata da ta sayar ta dawo gida don kar Halilu ya dake ta, ba ta so. Sallama ta yi musu ba don sun so ba, dole suka ƙyale ta, wasu kuma suka wuce gida don su in ba Mairo to ba a jin daɗin wasa. Aisha adon gari, ga Hajara adon gari, Maryam ma adon gari, in ban da ni, in babu ni babu gari. Khadija Abubakar. Nake kandi. Kun ji laƙani, gani tafe da ayari, ‘yan mata adon gari. Mairo tana tafe tana rera waƙa maƙale da ture na gyaɗa. Tun kamun mata ƙaraso ta hango wata kafirar mota baka mai sheƙi fake ƙofar gidan su, yara sun zagaye ta sai shafe ta suke. Ai da gudu gudu Mairo ta ƙaraso gurin ta shiga korar yaran, duk da bata ma san mai motar ba, dan kawai dai ta ganta ƙofar gidansu ne, ta ganta a ƙofar gidansu shi yasa ta ɗauki wannan mataki. Kuma ta ga yara sun zagaye ta suna shafa ita 'yar neman masifa. Shafa motar ita ma ta shiga yi tana dariya tana kallon kanta ta madubin motar, har da zura harshe tana lasa gilas ɗin, tana ta lele idanuwanta, ta fitar da ido waje ta kalla. Ta fi kimanin minti 3 a haka, sai faman dariya take kamar wata taɓaɓɓiya. Yaran sai kallonta suke, suna son su kwaikwaye ta, suna tsoro ta yi musu masifa, tunda ta taɓa motar ma lokacin su riga ta fara taɓa, amma ta zo ta kore su. Can ta juyo ta kalle su ta haɗe rai ta ja tsaki. Ku dan Allah ku ba mutane guri, ƙauyawan banza kawai, kowa ya bar mana ƙofar gidanmu ko na muku hegin duka, ku bar nan gurin. Maganar take tana wani ɗaɗɗagewa, tana wani ɗage-ɗage da murmurɗe-murɗen ido. Duk yaran suka ja da baya don sun san halin Mairo, in dai masifa ce ba baya ba. Yarinya ɗaya aka bari tana watsawa Mairo a rara har da kai hannu ta shafa motar tana faɗin, "An shafa, ke ma ai ƙauye, ƴar ƙauye ce da hegin kanki." Kai Mairo ta girgira tana dariya, "Hi, ni kike faɗa wannan maganar? Zaki koci ubanki yanzu." Dan kwalin da ta cire ta kulle kuɗin gyaɗar da ke a hannunta, ta ɗaura ɗan kwalin a ƙugunta. Ta yi jikin yarinyar suka hau faɗa da juna. Kayan haɗu yarinyar ta yi wa Mairo don ta fita girma kuma ƙarfi ba ɗaya ba. Gashi dama can Mairo ba wani ƙarfi ne da ita ba, sai ‘yar banzar masifa. Duka kan ba Mairo ta sha a hannun yarinyar nan, tun tana iya jurewa ta kai ga fasa kuka tana faɗin, "Azzaluma, wallahi sai na ci ubanki hegiya." Mairo ba ta rufe baki ba, yarinyar ta kai mata wani mugun shuri.
Nan Mairo ta faɗi ta fashe da kuka. Ai da gudu yarinyar ta bar gurin kar ma gogo ta fito ta same ta. Kuka Mairo ta yi tana kallon ƙofar gidan, ganin babu wanda ya fito yasa dole ta tashi riƙe da ɗan kwalinta a hannu, kanta kuma duk ƙasa ta shiga jikinta. Ai da kuka ta shiga gidan ta nufi gurin goggo da ke bakin murhu tana iza wuta. Ai da sauri ta ɗago ta riƙa ta. Lafiya? Lafiya Mairo, Halilu ne ko? Shi ne ko? Na sani. Kai ta girgiza mata ta shiga faɗa mata abin da ya faru. Dan kwalinta goggo ta sa tana share mata hawaye. Haba Mairo, me na wani korar yara dan sun taɓa mota, kuma ni banda fitina ma ina ke ina faɗa da wannan yarinyar. Turo baki Mairo ta yi ta ɓata fuska kamar ma ta fasa kuka ji take haka. Turo baki Mairo ta ɓata fuska kamar ta fasa kuka. Shigar mata kika yi ko gogo? A'a. Wane na shigarwa? Wane ni na shigarwa wata na bar Mairo? Dukan da ta miki ne ban ji daɗi ba, kuma har da wani mugun shuri ta mun. Ina jin zafi har yanzu wallahi. Bata da Allah kin ji? Kai ta ɗaga. Goggo, motar wace ce ƙofar gida? ‘Yan birni ne suka zo ganin gida. Kusa da ita Mairo ta matso. ‘Yan birni gogo, gurin wa suka zo, ina suke? Sun tafi ganin sauran dangi. La, dama gogo kina da ‘yan uwa ‘yan birni? Eh, ke ma ‘yan uwanki ne, tun da ke ma ƙarama. Tun ke ma kina ƙarama marabin su da nan. Risinawa Mairo ta yi za ta yi magana suka ji sallama. Gogo ce ta amsa masa. Mairo kan idonta ta sakar masa kamar ma bata taɓa ganin mutane ba. Har ya ƙaraso tsakiyar gida shi take kallo tana masa dariya, shi dai kallon ta kawai yake kamin ya kalli gogo ya ce sannu da aiki gogo. Yauwa sannu Kasim. Kai kaɗai ka dawo? Eh, ina gaban su ɗin? Suna hanya su ma. Tabarma da ke shimfiɗe ƙarƙashin icce ya nufa, ana ƙoƙarin zaunawa ya yi wa Mairo magana. Ke? Ke baki iya gaida mutane ba? Tasowa ta yi da gudu ta zo kusa da shi ta zauna. Na iya, ina wuni? Lafiya ƙalau, ya sunanki? Sai da ta yi dariya sannan ta ce Mairo sunana Mairo. Murmushi ya kalli gogo. Gogo, ni ban san wannan yarinyan ba. Yar gidan nan ce? Daga can gogo ta amsa mishi, eh, gidan nan take, yar uwarka ce. Ai yar wajen marigayi ce. Wani marigayi? Malam Tanimu, wadda ko da kuka zo gaisuwarsa ba ka yi aure ba, ita kuma tana karama. Shiru yana kallon Mairo da ta washe masa hakora. Na gane ta. Gogo, dama ke kike rikonta? Sallama da su Abba suka yi ne ya hana gogo amsa masa tambayarsa. Amin wa alaika salam. Alhaji, har kun dawo? Eh wallahi, kin ga ba gara ma mu kama hanya da wuri tunda mun ga dangi. Momi ce ta amsa mata. Bayan sun zauna gogo ta nufo su tana faɗin, ai ni kan ban yaba miki ba, a ce mutum shekara ɗaya ɗaya kusan shekaru rabonsa da gida, amma ya zo ɗaya rana ɗaya. Ya kamata a yi a ce ku zo ku yi sati ɗaya ko kuma sati biyu. Dariya suka yi, Abba ya ce, har yanzu dai Jamila baki canza ba, baki canza halinki na nan na masifa. Yau ni wani hali ne da ni daga faɗar gaskiya? Momi ta ce, kar ki damu Jamila, insha Allah za mu zo mu yi sati a nan, yanzu ba mu zo da shirin kwana ba, kuma kin ga sauran yara suna makaranta, sai an yi hutu tukunna. Taɓe baki gogo tai, ni dai nawa ido ne, ai rana ba ta ƙarya. Dariya suka sake har da Mairo, sai a lokacin ta gaishe su duk suka amsa. Abba ya shafa kanta, Maryam, Maryam kin girma ko? Ashe za ki iya gane ta. Ai na ɗauka kin manta ta, cewar gogo. Murmushi ya ce, haba haba dai, yar tawa zan manta, ko yanzu da muka je gurin tsoho sai da muka yi maganar ta. Mansura ta kalle ta tana murmushi ta ce, oh Abba, ita ce yarinyar da kake magana? Momi ta ce, eh, ita ce yar marainiya. Allah sarki, Allah ya ji kan mahaifa. Duk suka amsa da amin. Sun ɗan juma suna fira, daga bisani gogo ta kawo musu abinci. Gudun masifar gogo yasa dole suka ci ba don sun so ba, ƙoshi kan suka ci kaɗan suka ɗan taɓa tuwon. Haka dai ba wani abu sosai suka ci ba. Kuɗi Abba ya ciro aljihunsa masu ɗan dama ya ajiye gogo, gashi a yi wata lalura ko? Haba Alhaji. Bancin abun alkhairi da aka kawo, babu komai Jamila, ai dai a dai da haƙuri ko a karɓa. Godiya sosai gogo ta yi masa, Momi da Mansura suka yi mata sallama. Suna shirin fita Mairo ta laƙe kafaɗa ta ɓata fuska, ita sai ta bi su. Gogo ce ta shiga lallasa ta, haba Mairo, wani irin bin su kuma bunni fa, bunni za su je. Eh, ina son zuwa bunni, ni dai sai na bi su. Kina so ki daina gani na? A'a, ai dawowa zan yi. Abba ne ya dafa ta, ki haƙuri Mairo, kin ga Jamila Ba ta so ki je, ki bari in har wani lokacin in mun da sai mu je da ke, kin ji? Abba ne ya dafa ta ce, ki yi haƙuri Mairo, kin ga Jamila ba ta son ki je, ki bari har kin wani lokaci in mun dawo sai mu je da ke, kin ji? Kuka ta fasa, a'a ni sai na bi ku yanzu. Kasim ne ya kalli Goggo ya ce, Goggo ki bari a je da ita tunda tana son zuwa. Faɗa Goggo ta soma, babu inda za ta je, ita kenan ina ganin ta ina jin daɗi, sai ku ɗauke ta, to ba za ta je ba. Juyowa Goggo ta yi gurin Mairo ana lallasar ta. Aiko kamar tana ƙara tura ta sai ihu take ƙara, haka aka yi wani abu. Abba tsayayye yana lallaɓa ta shi ma duk yadda Momi ta so su tafi kiyawa yayi, dan baya son barin Mairo tana kuka, gashi Goggo ta hana aje da ita. Suna cikin haka Halilu ya shigo. Aiko da gudu Mairo ta tashi ta yi bayan Goggo tana kuka. Nan ya shiga tambayar abun da aka yi mata, Momi ce ta faɗa masa. Nan ya hau Mairo da masifa, Allah in baki wa mutane shiru ba sai na miki hegin duka yar iskan yarinya. Ƙara buɗe baki Mairo tai tana kuka kamar wata ƙaramar yarinya. Goggo ta kalli Halilu, kaga ko ana neman ta yi shiru ka zo kana mata masifa ko? To Goggo in tana son zuwa ki barta ta je mana, in kuma ba za ta je ba su kama hanya, dare yana musu kuma. To wa ya hana ta tafiya? Ai wa hana su tafiya? Ai su ne suka hure mata kunne ta ce sai ta bi su. Kasim ya ce a agogo kar ki yi zargin kowa, ita ce kawai dan kanta ta ce sai ta bi mu. Momi dai haushi ne yasa ta fice, ita da Mansura suka bar Abba da Kasim dan haushi. Halilu ya ce ni wallahi da kin yarda da kin bar ta mata je, su da kansu za su dawo da ita dan mugun halinta. Kin yarda goggo ta yi sai da ta ga su Abba za su wuce, gashi Mairo na kuka kamar ranta ya zai fita sannan ta amince. Aiko Mairo kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha, da gudu ta nufi ɗaki ta shiga haɗa kayanta cikin bakko, wato Ghana must go, Ghana must go. To, masu saurare ma da littafi na uku don jin yadda al'amarin zai kasance. Kama ba na sa da irin wannan littattafan gaba ki ɗaya dinka haɗuwa da wasu kallon abin nan sai a hankali. To shi kenan dai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance wata littafi.